A yanzu haka jama'ar jihar Kano, matasa, manya, yara, maza da mata, cike suke da murnar cewa wanda suka zaɓa shi ya ci zaɓe, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida Gida. Tun a waccan tenuwar da ta gabata, mutanen Kano mafi rinjayensu sun yi fatan a ce shi Abba Gida Gida shine wanda zai mulke su har zuwa wannan ƙarshen tenuwa. To sai kuma a lokacin ba haka Allah ya nufa ba. Aka yi ta kai ruwa rana, inda har ita gwamnatin da take ci a yanzu ta ƙirƙiri wani tsari na inconclusive, bayan cewa Abba ya fi rinjayen jama'a, aka wasu dabaru na 'yan siyasa, aka soke wasu gurare, aka zo kuma aka yi ƙwacen zaɓe kamar yadda mutanen jihar suke faɗa. To amma a wannan karan mutanen jihar sun yi shiri na gaske, duk da an fasa wasu akwatukan a sa su a lissafi ba. Hukumar INEC ta tabbatar da cewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ko kuma Abba Gida Gida shi ne ya ci zaɓen jihar Kano, inda ya ba wa shi na biyun nasa, wato Dr. Nasir Yusuf Gawuna, tazarar ƙuri'a 157,777, inda duk jihar ba inda jihohin kusa ba inda aka samu tazarar ƙuri'a kamar haka. Ana samun ƙuri'u ne tazarar 3,000.